بذات الصدور. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau to 6 ko kada in sake. Yau 6 ga watan 9, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1445. Allah Ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna nan dai cikin tafsiri Taysirul Karimur Rahman. Shafuna ba za su yi daidai ba, sai dai ayoyi da sura. Sura dai Suratul Luqman. Aya kuwa ta 22. Ma mun karanta ta, sai dai a dawo ɗaka. Wa man yuslimu wajhahu, duk wanda ya miƙa rayuwarsa wa Allah Tabaraka wa Ta'ala, wa huwa muhsinun, yana mai ihsani, ya gyara wa'innan ɓangarori guda uku kamar yadda bayani ya gabata, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Tabbas wannan shine yayi riƙo da amintattar igiya wanda ba za ta katse ba, ko a ce ba za ta tsinke ba. Wa ilallahi aqibatul umur. Don ƙarshen al'amura ga Allah suke. Duk wani juya-juya da wani shatale-tale da wani tsallake-tsallake, duka gaba ɗaya can za a taru gaban Allah ya yi hukunci. Waman kafara, kishiyar yuslim, wanda duk i taurin kai, ya ce shi ba zai yi ba, jahada, fala yahzunka kufruhu. Kafircinsa, taurin kansa ka ɓata ma rai. Allah mai iko. Da Allah yake faɗa, da gaba ɗaya yake faɗa. Ka ɗauke kanka ma daga gare shi kawai. Kada wannan ko hatta hazanu. In ka ga yadda ake cin kashi wa addini, in ka ga irin yadda ake wa musulunci, abun nan da ɓaci da aka ce wa to ga annabi an ce kada ya ɓata ma rai, ka bari, Allah na ji. Yana gani kuma yana sane a lungun da ake abin da ake yi, kuma yana da iko, dama ne bai gani ba, jinkirtawa yake yi, ainihin ba ƙyalewa ya yi ba, bai ƙyale ba sam, yana jinkirtawa ko Allah zai sa mutum zai yi amfani da wannan dama ta jinkirtawa da aka yi masa ya karyo ya dawo. Amma in yana ganin shi ya gagara, To shi kenan, a jiya haka ya jinkirta masa, in lokacin da aka yanka masa yi, sai ka ga shi ka allam ta gana bil amsi. Saboda haka nan fala ya zunka kufruhu. Sai dai wannan mu koyi da annabi nan yana ba mu wahala, mu ci gaba da aiki kawai, mu daina zagin wani ma. Ba an gaya masa ba, gashi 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 gashi, ya ce ba zai yi ba, ya yi zage zage, menene na ranka da shi? Kace to ba komai, mu za mu yi, mu za mu yi, mu yi mana, mu ci gaba da aiki, ba ji ba gani, ba ƙaƙƙautawa, dare da rana wanda muke iyawa. Iya ƙarfinmu mu yi ƙoƙarin duk ƙarfin da muke da shi ya ƙare, mun kai ƙarshen abin da za mu iya yi a kowane ɓangare. Daga nan in an ce mu tsallaka a nan, ba za mu iya tsallaka ba, faɗuwa ma za mu yi. To shi kenan, mu kai ƙoli a abin da muke tare da shi, mu sa ido mu ga kuma mai Allah zai. Aikin mu kallo can wajen ayyukan Allah, namu kuwa aikin mu mu yi su. Saboda haka nan wancan ma wanda ya ƙi ko wanda yake ɓatawa ko wanda ya menene, illa iyakaci dai in ya karkato wajen ka ina ɓantaran maka kayanka, a ba ka datse shi. In ka tashi datsa shi ko kallon shi ba ka kallon shi, gefe za ka bi datsan shi kawai za ka ba kama san an yi ba. Shi ya ba da labari. Ka yi masa kaza, zai ce to yadda ka ji na yi ma kaza, kai ka faɗi abin da kai kuma ka yi. Ka yi adalci mana, in ba tsoro ba. Ce kai ma na yi ma kaza ne yi sa kai kuma aka yi maka kaza. Ilaina marji'uhum, makoman suna nan wurin mu. Fanunabbi'uhum, za mu ba su labarin bima amilu. Aiki sai Allah. An yi wato shi ne ma zai baka labari ga abin da kai, ga abin da kai. Kila an ce ka tuno abubuwan da kai, zai baka wahala. A daga wannan, wannan ya kuwa kwashe, a daga wannan, wannan ya kuka yi, a daga wannan, wannan ya kuka yi da shi. Ce to Allah na manta. Ce to kafin ma a ce ma a tambaye ka a kai ka ƙarshe baka san yadda aka yi ba, an ce ma ga yadda aka yi, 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 kai ne kai kaza. In ka ce a gama baka labari, in ka ce a ni ban yadda da wannan ba, wannan kan ban yi ba, wannan ma ban yi ba. Ba ka gani a duniya mutum na karɓar laifinsa tun daga yaro. Mai isa baka je makaranta ba, an ce aiki ne ba a yi. Shikenan an ka sake amsan fa kenan. Yanzu kamar misali irin wace, me yasa baka je makaranta? Ce a kiɗa aka ce za a yi a makarantar, shi yasa ban je ba. Ce amma inda ka je ya ma fi kiɗan muni. Inda saƙon da ka je, abin tsiyar da ka aikata yau ya ma fi kiɗan muni. Kuma ma ƙarya ce. To saboda haka nan zai baka labari. Idan mutum ya yi musu, nan ne za a ce to zan a kawo shaidu. Shi bai yi ba, shi bai aikata, ce to a kawo shaidu. Ice eh, amma fa kada a sa min mai shaida ba daga jikina ba. A yi min taimako mai shaida na ya zama tare da ni yake, kada a ɗauko wani mutum a wani wuri yi min shaida. Shi kenan sai ce to an gama, ka yadda da hannunka? Ce yi. Na ma yadda da hannuna, ni ko na yadda da hannuna. Ce to shi kenan, kai baki ishuru, hannu mai ka taɓa aikatawa? Hannu zai ce ni na yankawa ne da aka danne. To kuma sai ka kashe daga nan, kashewa sosai ba ka danne ba. An faɗa maka ce dan Allah, wanda kake masa azumi, wanda kake masa sallah, wanda kake son ƙur'ani saboda shi, to ka kashe wayanka a ɗakinsa. To daga nan hannu sai ya fito in kisan kai yayi.
Sata an sata ce ni na ɗauko wayan. Ni ne kaza. Kuma misalin lokacin da aka je kwance motar sai da ka haɗa da haƙori, haƙori ce ni ma duk wani wuri da ya riƙe sai da wata igiya ta riƙe he da na shiga ciki na tsinka kaza. Su gama aka ce to yaya? Ga shaidun naka da kaza ba. Daga nan karɓan duniya fa lamarin yake. Zai hautsu ne da faɗa, zai yi dambe da su. Kamar yanzu kana zaune da abokin ka, ka faɗi gaskiya abin da yi, dambe za ku koma ku yi. Ba a magana abin da gadi ya za ka ce kaza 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 kaza, je to ai kai ne kai kaza kaza kaza, ƙarshen ta kawo ma duka. Sannan yana jiran in an gama wannan rikicin ku je ku yi sabo a can. To can babu wani sabon wuri. Lima shahidtum alaina? Don me za ku yi mana irin wannan shaida? Sai qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kull shay. Wanda ya furta mu shine fitar da komai magana. Da haka hannu ga abin da in kisan kai ne ce shi ya harba in bindiga, shi ya danna kare, shi ya ɗauko ainihin sungumin abin duka, shi ya aikata kaza, shi ne ya yi kaza, hakan nan zai bayani dalla dalla. Sannan ce to wurin da kuka yi aikin auren shi kuma ya kawo wurin sai fito da hoto. Ga tsohon ga hoton yadda lamarin ya gudana. Sallah sarki kyamara. Ya kamata mutum ya tsoron Allah, Allah nan da gaske ne. Ya yanzu za ka iske me kulli kurciya da ake yanzu da ma'aikata da mai aiki. Ga kyamara an kawo, kana kallon duk abin da ake. Sannan banda kallo da kake yi, akwai sauti za a dawo da ita sai a buɗe sauti. Komai nisan abu sai gashi kana ce kaza da Allah rabu da su mahaukatan banza. Sai ga kyamara tana ba da labarai, tana ana faɗi tiriyan tiriyan abin da aka yi a wuni. Aiki take wai ta bakin naku, amma ba zan yi yaran ku ba. Awa 24. Ba ta gajiya, ba ta kiftawa, ba ta menene, yadda ta ƙura ido ta yi ƙuri to haka za ta yi ta yi. Da zarar wani abu ya uku za ta nuna an samu matsala. Ku zo da matsala ya faru. Maza maza a gyaro ta. Ibrahim. Sai ga inda mutum na in a tafi yana tafiya wurgin wurgin yana cewa kaza, sai ga shi yana tafiya kullin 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 yana cewa da su mahaukatan banza mahaukatan wofi. A yi mu gani. Babu shakka za a yi in Allah ya yarda. To wallahi za a yi, za ku shan kallo. In kuma Allah bai yarda ba, ba za a yi ba. Ba za a yi ba. Allah ke yi. Allah ke yi. To wannan kyamara malam ta duniya ba komai ce ba. Wasu suna sa mata face mask ko? Ya sa face mask a rufe daga nan. Ka zo duk mutumin kaga kamar wannan yanzu da wuya ka gane shi. Hular shi ce nake ganewa. Amma kai kan hula ta tona ka. Kusan a masallacin nan irin hular ka ne da tsarin hular da menene ba za ka bata ba. Amma yadda yake haka ɗina zai zauna gaban ka. To sai dai in yi motsi. Motsi ba na ɗan fara wanda ya san shi sosai in yi motsi zai iya gane shi. Amma nan in ya canza harka ya canza kaza ce to wani da ya dai bayan an rufe shago da shi, shi ne ya ɗiba ya buɗe ya buɗe ya ɗiba, bayan nan sai ya fita. Sai aka tada shago a buɗe. To saboda haka nan na san ita ma ya kamata ita ma kyamaran ta dinga scanning. Ko? Tunda scanning ba shine wanda sai a ɗauko hoton hanji ba? Ko? Sai ga hanjinka ragojojo kana tsaye. A ce masa kai ba hanji ake nema ba, ƙashin ake nema. Sai ta sake komawa, sai ta ɗauko hoton ƙashin ta kawo muku. In ka sake abin a ce sai kai canza kawo mana na jikinsa gaba ɗaya. Da rigarka da komai sai ta ɗauki hoton ka ba rigar. Ko? Ai wayan kuruna ne, wayan kuruna wancan wayan kuruna wayan kurullah. Wa'annan ko su kuma mutane wayan kurun menene wayan kuru surraq wayan kuru ashabul me suke da tujjari ashabul usul mali. A samo maka mata yanzu nan ai ya sa mata kira a wurinsa wanda suka halicce ta su sa mata sukana a ciki abu ne mai sauƙi.
Yanzu dai daga cikin abin da ake ta koka da shi mai face mask, ko wanda zai irin rawanin nan ya sake shi ya rufe iya nan. Ko a musulunci an hana sa wannan. In ba rashin lafiya ba ko lalura, to shine kawai ake abun nan ɗinsa. Amma in mutum ya haka ba, hata ba a sallah da baki rufe. Wanda ya sallah da baki rufe ya kusan bai da sallah. Sai dai Allah ya sauka. Sai dai mai bin dokar Majalisar Ɗinkin Duniya. Saboda haka nan ilaina marji'ukum fa nunabbi'ukum bima amilu. Mun ba ku labari kaf abin da ke aikatawa. Daga nan hukuncin da aka yi an yi adalci, hukuncin gaskiya za a yi, adalci za a yi. Inna Allah alimun bi dhati sudur. Allah masanin abin da ke cikin zukata ne. Allah mai iko. Aka ba da labari, ba mu da ma bukatan, Allah bai da bukatan wannan duk abubuwa, amma ya yi su don mu san cewar abun fa zai yi. Eh, masu gaddama, eh. Wai mutane, to ana samu a tun da ɗan adam ne. Za a samu tun da bayin Allah da yawa. Akwai wanda yanzu ga Annabi Isa, a anta qulta linnas. Shi ce in kuntu qultuhu faqad alimta. Ta'lamu ma fi nafsi. Akwai kai kaje ka ce wa mutane a ɗauke ka da kai da mahaifiyanka abubuwan bautatawa a ƙyale ni. Yace Allah ina faɗi ka sani. In kuntu qultuhu faqad alimta. Bawan Allah ko shi kai ke hatta ma kamata mu bawa yaranmu, mu sabawa ɗalibanmu da gaske ne, da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu wanda ake tafiya, ka saba da haka aka yi. In an ce haka aka yi, sai dai wayancan yasa. Haka nan ka aikata kai rashin mutunci a wuri kaza, ce yasa. Haka nan ka yi musu kaza, ka yi musu kaza, to sai ta zama da sauƙi. Amma su ba su san no ba. Kai ka fara no ɗin ma da inda take ruwa. In ta kwana ta kwana ta ga ginin su dawa take. Can kan duk inda aka je aka ce ma kaza, sai dai a ci gaba da bincika cikin karikitan da kake faɗi ma ƙarshen ta da kansa ya su fito su ce kai wannan mutum makala masa kai doka tafi inda zaka. Ta amma yanzu kowa kai masa mata a ɗalibai talakawa wane ne komai kai mutum magana. Idan ka ce za ka yi musu irin tarbiyyar mu, ka taso masa da faɗa, ka ce ni za ka yi wa kaza, kana nufin neman ƙarya kenan, ta zai fashe da kuka. Ya je samu jama'a, an shiga tsakanina da malam, dan Allah ku zo ku ba malam haƙuri. An zuga malam an ce masa kaza, ga malam zai min kaza, ni ban san inda rayuwa na zan sa ta ba yanzu, gashi dan an haɗa ni faɗa da malam. Sai ikon Allah, to yanzu in ƙyale kan zuba maka ido kenan. Ko da na san baban za ba, akwai ne wasu mutane suna nan a cikin mutane. Inda Allah jama'a ku sa ido, banda ido ku sa kunne, wannan kunne ne. Take za ka ji ana ce masa wallahi in ka bari wannan magana ta je wajen malam aka kore ka ba ruwa. Shi malam bai iya komai ba sai kora. Kada ta kai fa a dinga Allah ya isa. Ka san wani Allah ya sa ko ba kai ba lisanul hali na yi. Haka zai samu a samu jama'a a don kofe su, a hana musu motsi, a je kuka motsa wallahi malam ya ji wannan magana dama kora ne. Sai dai gaskiya bai da lazimi, ba za a karanta masa lazimi ba. Lazimi in an karanta mutum lazimi, ɗan adam da dama bai da lazimi. Ɗan adam in ka fassara shi da lazimi za ka cutar da shi. In banda ba don haka ba, da sai ka fassara shi da lazimi. Me lazimi? In ya ce maka an ce za ka tun da shi malam bai da hankali, da tsautsayin haukan malam za ta faɗa a kanka. Ka san in yi ji dama kai kora ne kawai, shine lazimi. Amma na bai da lazimi, ya dai faɗi ne kawai da shirin. Akwai wata ‘yar muguntarsa da ya shirya na cewa ai na son yin amfani da wannan daman kawai malam ne. In kuwa ka bari malam ji wannan magana, to kai ma ka san hukuncin ka kora.
Nan dai ya fi kyau ka bar shi da Allah. In Allah ya yafe masa, shikenan, bawan Allah ne. In kuma Allah bai yafe masa ba, ya ce bari ɗauki mataki a kanka, ka cuci ɗan talakin nan, shikenan, sai dai ka gan shi cikin mata gugu. Wani an mai ke samun ka ne, ce shi ma bai sani ba. Bai wa Allah kawai bai shiga wannan halin, ce to Allah bin da kai. Ka hutawa kanka. Ka hutawa kanka. Tunda irin waɗannan maganganu, ka ɗauka duk maganar da za ka yi, idan ka ɗauke ta a ƙa'ida, duk da kila ba riƙe ƙa'ida za a yi ba, amma Allah ne mai riƙarwa. Duk maganar da ta taho rigigigigigigi ta taho, kakka tare ta da baki ka faɗe ta, sake ta ta shiga ta kunne. In ta gama shiga ta kunne, za ta je ta taru a zuciya. To a cikin zuciyar sai ka tattake ta. Akwai maganan da za ka ji ba ka ba da amsar ta yanzu, sai gobe ko jibi, in ba ta yi ma ba, har ana iya sati kana gurza maganan a cikin zuci. To daga nan sai ka fato ka sako ta ta fita. Amma in ba haka ba, za ka yi ta nadama. Za ka yi ta nadama. Ko cutar ka akai, gashi cuta ƙiri-ƙiri ne, za ka dakatar da cutar. Amma matakan da za ka ɗauka akan cutar, to dole sai ka tattauna su, ka dudduba su, ka jujjuya su, ka jujjuya su. Idan zuciya ta gama tacewa, kawai ba gababuwa umarni. Umarni zai zo kan gababuwa, sai dai kaga aiki na zuwa. In ko zuciya da ta tace ta ce a bashi ya masa uzuri, shikenan an gama, kai masa uzuri. In wazo ce to ai kaga ya kamata a dan sanar da shi. To wacce hanya za a sanar da shi? Shikenan, kana son ka sanar da shi, ka san shi mai mutanen iri-iri ne, akwai mai gaddama, akwai mai nuna ma wayo, akwai ɗan kifaɗi, akwai ɗan wane ne, akwai ɗan menene. To nan ma sai ku zauna da kai da zuciya, abin da zuciya ta rinja ce wannan ka san ɗan kifaɗi ne, yi masa alama, ka bar shi kawai. In ya sake, ka sake wata alama, ka sake ƙyale shi. In ya ƙara wanda aka zo na ƙarshe, to yanzu ta zo ƙarshe. Kaga lokaci kaza ga abin da kace, kaga ga abin da ko nan wannan za ka yi masa magana, inda Allah zai taimake shi take ce ya amsa laifinsa, ba ka tuna da bayan, ba ka tuna masa da bayan, take ce a yi haƙuri, a yi haƙuri, an dai kuskure a wannan karar, a yi haƙuri, an dai kuskure a wannan karar, to za ka ce ba komai. Wancan guda biyu na baya ko tuno su ba ka yi. Yanzu sai dai a gina akan wannan yanzu, amma kuskure, kai ma kanka mai kuskuren ne. Ce to ba komai, tunda dai kuskure ne. Allah ma na gafarta mana kuskure. Iyakace ka ɗan jijjina da har zuwa da ka sha uturuka. Inna Allah alimun bi zati sudur. Kaga bai buƙatar wata kyamara, bai da buƙatar kaza, amma wannan ka ai maganan kyamaran ce zallanta. Numatti'uhum qalilan, muna daɗaɗa masu kaɗan, tun da duniya kwana nawa ne? In ma baka mutu ba, tun daga shekara 60 an fara agaji, an fara sa ma sai da dafe-dafe. Summa nattaruhum, sannan mu tursasa musu a tura su ila azabin nar, ila azabin ghalis, zuwa ga azaba mai kaushi, mai wuya. Allah ta'ala ka tsare mu daga azabar. Wayannan su ne ayoyin. Aya ta 22. Wa man yuslim wajhahu ila Allah, ay yakhda lahu wa yanqadu lahu bi fi'l shara'i mukhlisan lahu dina. Duk wanda ya ƙanƙantar da kansa ga Allah, ya ba da kansa, na'am kawai, sami'ina sam'an wa ta'a, isma'u ko wasma'u, abin ta sam'an wa ta'a, isma'u wa ati'u ko ya sam'an wa ta'a, yakhda lahu wa yanqada lahu bi fi'li shara'i, da aikata shara'o'i, abubuwan da Allah ya tsara, mukhlisan lahu dinahu, yana mai keɓe addininsa ga Allah. Wa huwa muhsinun ay fi dhalikal islam, yana mai kyautatawa a cikin wannan ba da kan, bi an kana amaluhu mashru'a, aikace aikacensa kaf Suka zama na umarni ne, shar'antattu ne. Kad ittaba'a fihi rasula sallallahu alaihi wasallam, ya yi ta'a wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Aw wa man yuslim wajhahu ila Allah bi fi'l jami'il ibadati wa huwa muhsinun fiha. Aw kuwa a ce wa man yuslim waje, duk wanda ya ba da fiskansa, ya ba da kansa ila Allah bi fi'li jami'il ibadati, da aikata gaba ɗayan ibadodi na wajibi da na sunna da na mustabai iya ƙarfinsa, wa huwa muhsinun, yana mai kyautata kowanne aiki fiha, bi an ya'budallaha ka annahu yarahu. Haka muka ce yana bin Allah, yana bauta Allah tamkar yana ganin Allah. Shi yake bin Allah tamkar Allah na ganinsa. Kai, tamkar yana ganin Allah. Na rikitar da Hausa na da kaina. Ma'ana ainihin yana ɗa'a ga Allah tamkar yana kallon Allah da yake wa ɗa'a. Fa in lam yakun yarahu, in wancan martaban mushahada ne ake cewa, wancan mutum yana bautan Allah da mushahada, mushahada tamkar kana ganin Allah. In wannan ya gagara, to shikenan sai ka koma muraqaba. Fa in lam yakun yarahu fa innahu yarahu. To da sai koma muraqaba, ai duk abin da yake yi Allah na kallon sa, Allah na kallon sa. Shine ake cewa bi huduril qalb. Ta bakin wani ran ana maganan ibadodi, aka ibadatul awam, muka kasa ganewa. Muna tafiya ana cewa wannan fa ba fa awamu ne ba, je wannan aw sai a ƙarshe aka ce to malam awamu kenan. Mai bautan Allah yana kallon alheran Allah, sai ibadatul awam. Yana bauta Allah yana kallon nasarori da yake yi, yana kallon arzikin da yake ci, yana kallon numfashin da yake shaka, yana kallon tafiya da yake yi, yana kallon menene ɗinsa. Don haka nan ya rikice yake ta ɗa'a ga Allah, yake ta da wannan ibadatul menene awam. Wancan shi yana bautar Allah ne akan son Allah. In son Allah ne, ai kaga in wannan da za ta tsaya, wancan sai ya jijjiga. Amma mutum yana bautan Allah ne saboda son Allah, ya kai martaban, ko yana bautan Allah ne saboda sunayen Allah, ya kalli sunayen Allah da siffofin Allah da girman Allah ya sa yake bautarsa, to kaga shi wannan ba abun da zai girgiza ibadarsa. Wata girgiza in ta taso, bai masa an yi girgiza ba. In ba mutum ya kai yana bautan Allah saboda sunayen Allah da siffofin Allah, da ma'ana ya san ma'anansu yasa yake bin Allah, to wannan ba abun da zai girgiza shi. Da Allah irinsa ne ake samun irin su Abu Kilabata, hannu ya fashe ya tsinke, ina rabbi auzini, hannaye duka, jiki ya fatattake, kunne ya zama wani abu, amma harshe tangaran. Ina rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Ai kaga da yana kallon ibadatul awamu ne zallan, da awamu ne da har ya girgiza. Ibadatul awamu ta haifa ba wai bata yi ba, amma so muke mu kai ta. Saboda haka nan yana cewa, aka ce to kai bawan Allah, wace ni'ima Allah yi maka ka muna son mu samu karuwa? Ga jiki ya fatattake, hannu babu, kafa babu, gashi kana zaune a cikin rami, a cikin bukka, a tsakiyar daji, ba ka tunanin a kai ka gida, ba ka kaza. Ishe kai ba ka da hankali, ba ka ganin ciwon ma da ya same ni gefe gefe, hannu ya taba, jiki ya taba, ainihin ya taba, ƙwaƙwalwa ta babban zinari na nan tangaran. Ai babban zinari hankali. Hankali na nan tangaran, ina cewa ina na san ina da Allah, ina roƙon sai kare ni in samu damar saduwa da shi a haka. Tafiya ta yi tafiya. Yanzu mu samu mu kai ibadatul awam.
Mu ga muna da lafiya, muna kai Allah ne ya bani wannan lafiya, Allah ina gode ma, ba zan iya zama ba tun da dai ina da wannan lafiya, sai na aikata kaza, sai na yi wa Allah kaza, sai na yi wa Allah kaza, sai na yi wa Allah kaza, da ikhlasi da menene dukka wanda kake ta tsayi ta hawa mu ne. Amma wa'incan manyan kuma kam sun haura haka. Fa in lam yakun yarahu fa innahu yarahu. To dai nan ta farko mushahada. In mutum ya kasa mushahada sai ya yi muraqaba, ya bi hudurul qalb, ya kawo zuciya, ya kawo Allah wa zuciyarsa. Aw man yuslim, ko kuma ce wa man yuslim, duk wanda ya ba da wajahahu ila Allah bil qiyam bi huquqihi, yayi tsaye da sauke dokokin Allah, wa huwa muhsinu, yana mai kyautata ayyukansa ila ibadillahi, yana mai kyautatawa zuwa ga bayin Allah, qa'imun bi huquqihim, ainihin na tsaye da haƙoƙinsu, sun da bayin nan na Allah suna da haƙƙi a jikin mutum. Bayin Allah na da haƙƙi ga bayin ‘yan Allah, kowannen su an tsara musu ga yadda za su rayu, amma na haƙoƙin ‘yan adam sun fi yawa. Wal ma'ani mulazima ani wa illa fa kulluha kai na koma ne na qa'imun bi huquqiha wal ma'ani mulazimatun, da ma'anonin da suke lizimce da wa'annan haƙoƙi. Don na ce ga haƙoƙi ga abu, to akwai laziminsa. La farqa bainaha illa min jihatil ikhtilafi mawaridil lafzaini lafzataini, babu bambanci a tsakaninsu illa min jihati ikhtilafi mawridil lafzataini, sai inda mafitar lafazan ne kawai aka samu bambanci, amma duka abun ɗaya ne. Wa illa fa kulluha muttafiqatun ala alqiyami bi jami'i shara'i ad-din, dukkan su ainihin muttafiqa sun haɗu ala alqiyami bisa tsayuwa bi jami'i shara'i ad-din, da dukkan shari'o'in addini, ala jihati tuqbalu bihi wa tukmalu. Faman fa'ala zalika, wanda ya aikata wannan ya tsaya kuma akai, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Kai igo riko da wannan igiyan nan yana da akwai aiki. Dole sai an aikata wayannan abubuwa din kaf da aka jero, wanda ya cika su ne ake ce ya yi riko da igiya amintatta. Ai bil urwati allati man tamassaka biha, da igiyan da wanda ya riko da ita, tawassaqa wa naja wa salima min al hilaki wa faza bi kulli khairi. Wanda ya riko da wannan igiya, kai tawassaqa, ya aminta, wa naja, kuma ya tsira, ya kuma kuɓuta daga halaka, ya rabauta bi kulli khairin, da duk alheri. Wa man lam yuslim wajhahu lillahi, wanda kuwa bai ba da rayuwarsa ga Allah ba, aw lam yuhsin, ko bai tsaya ya kyautata ba, in ma ya ba da rayuwarsa ga Allah to bai yi ihsani ba, bai gyara irin gyaran da ake nema ba. Lam yastamsik bil urwatil wuthqa, ay samsam bai yi riko da igiya amintatta ba. Wa idza lam yastamsik bil urwatil wuthqa, idan kuwa bai yi riko da igiya amintatta ba, ai ko kenan lam yakun thamma illa al hilaku wal bawaru, babu wani abu nan da ya rage illa ya halaka, illa ya rushewa. Wa ila Allahi aqibatul umur, zuwa ga Allah ƙarshen abubuwa ke tsayawa. Ai ruju'uha, komawansu, wa maw'iluha wa muntaqaha wa muntahaha, al'amura wurin Allah suke tukewa, mana suke karewa, komawansu ainihin da karkatarsu, haka nan karewansu. Fa yahkumu fi ibadihi wa yujazihim bima alat ilaihi a'maluhu. Shikenan Allah sai yi hukunci a tsakanin bayinsa, ya saka masu da abun da suka cancanta Bima alat a'maluhum ilaihi, da abun da ayyukansu suka koma gare shi. Wa wasalat ilaihi awaqibuhum, yadda ainihin aqibansu ya zo gare shi. Falyasta'iddu, don haka jama'a ai tanadi lidhalika al'amri, tunda dai ga Allah za a koma, to sai ka shirya abin da za ka faɗi a gaban Allah nan. Aya ta 23. Wa man kafara fala yahzunka kufruh, wanda ya kafirta kada kafircinsa ya ɓata ma rai, illa dai kana kyaman abu ta fiskar amru bil ma'rufi, li'annaka addaita ma alayka min ad-da'wati wal balagh, saboda ka sauke abin da yake kanka na da'awa kuma ka isar, gashi ka isar lami lafiya. Musulmai kan fita wazi, su ba suna tursasawa mutane addini ne ba. La ikraha fi din. Ba za a ce mu a musulunci sharri ne a ce musulmi ya ce a kashe hannu. Oh, in ka ji ya ce aka annan da ya kashe su ne ya ce a kashe shi, tunda ya sa rigar arnanci ya kashe ku, to kuma sai ku sa rigar musulunci ku rama. Amma ba a kashe kafiri. Kiran kafiri yake, mu karuwa muke nema a yi, ba a ragu ba. Duk inda aka kashe mutum an ragu. Karuwa so ake a gane, so ake a fahimta. Sannan in an fahimta a bi, shi ne abin da muka fi so. Idan ba a bi ba, shi ma duk ɗaya ne, mun isar da saƙo. Bai isa musulmai in suka sauka a gari ma a galabiya za su je wurin sarki za su sauka. Su baƙi ne, baƙi ne zuwa ga sarki na Allah, baƙi ne na Allah zuwa ga sarkin. Saboda haka nan sun zo ne garinsa, su musulmai ne, sun zo su kira jama'ansa su isa musu da saƙo daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shikenan kuwa a tara mutanen da suka samu, ce ba za mu iya tara mutanen mu gaba ɗaya ba, ce abin da ya samu sa isarwa wanda ba su zo ba. A samu mutum guda ya miƙe yi bayani, ya yi bayani ga yadda Allah yake, Allah shine kaza, Allah shine kaza, Allah shine kaza, kuma Allah nan shi ya aiko Annabi Muhammadu da addini kaza kaza. Duniya ta riga ta bar hanyar zamanin Annabi Nuhu, ga yadda ake zamanin kaza, ga yadda ake, kada ku bari irin abin da ya samu mutanen Nuhu ya same ku, kada ku bari abin da ya samu mutanen Annabi Musa ya same ku, kada ku bari kaza ya faru. Shi Allah nan ina da haƙuri, ina kaza. A samu dai wanda ya iya tsara magana ya fitar da maganarsa tsaf. Ya yi kuna jin jita-jita cewar musulmai kaza ne, cewar musulmai kaza ne. To in akwai wani abu da kuka ji saɓanin haka sai ku yi tambaya, ko mun manta ne ko kuma menene, ko ba ɗabi'an mu ba ne ba, don ku tabbatar. Duk maganar za su zo da ita akwai amsanta. Inda za su tambayo ma abin da ya fi ƙarfin ku, sai ku ce eh to kun san ko a wurin musulman mu ƙananu ne na malamai, na haka nan za mu zo da malamin da zai amsa wannan magana ta ɗaure mana. Ballatana ma insha Allah za ta samu fita. In aka gama bayani haka to shikenan, to yanzu a cikin ku akwai wanda zai zo ya musulunta ko a'a zai bi Annabi Muhammadu? Ba mu za ku bi ba, Annabi Muhammadu za ku bi. Idan ma kuka bi nan za mu bar ku ku zaman ku a nan, mu in talauci mu duk talakawa ne, sai mu zo muku da wanda zai ci gaba da koya muku addinin ku kaɗan kaɗan, ko kuma in za ku zo wajen mu can ku zo mu je wajen mu can mu ci gaba da koya muku kaɗan kaɗan. Saboda haka nan wanda duk suka karɓa shi ke sai su karɓa dai a karɓan tukun ma san yadda za a yi. Suka ce a yi muku kuma a yi muku jinkiri sai dai wani lokaci ko a biyo mu gida ko kuma in muka sake dawowa, saboda ai duk mun zama ɗaya. A koyaushe ku yi haƙuri za ku dinga ganin mu jifa jifa. To daga nan kaga mun isar da saƙo, mun fita a wurin Allah. Kira sun ji shi, su da ba su karɓa ba, laifi yanzu na kansu. Amma muna zaune da su ba mu je mun isar musu da wannan ba, akwai fa nauyi a kanmu. Za ka je magana na juyawa, menene hukuncin mutumin da kiran Annabi Muhammadu bai same shi ba? Ko me matsayinsa?
Wannan mutum zai shiga aljanna ko ba zai shiga aljanna ba? Tarko fa ya saba. Cewar in kace ba zai shiga aljanna ba, sai ce to ai bai yi ba. In kace zai shiga aljanna, ce to ai bai yi musulunci ba. A haka dai wata gaddama ce a abu mai sauƙi, menene hukuncin shi kuma wanda ya san inda suke bai je ya isa musu da sako ba? Zai shiga aljanna? Musulmi ne, yana sallah, yana azumi, har da sadaka yana yi, har zakka yana cirewa, kai ya ma samu kuɗi, har Makka ya je, Makka ya dawo. To amma ga wasu mutane a ƙabilarsa bai je ya gaya masa musulunci ba, zai shiga aljanna? A ƙaƙulo amsa. Ana fara shiga za ka je in ka sani ka isar, balligu anni wala waya. In ka je ka isar musu suka maka dukan tsaya, an yi wa wasu duka ba kai ba, an yi wanda ya fi ka duka, mun riga ko isa. To kai kaga an sa ta fito, sun ji labari. To amma kai ka san su, ka ƙi ka ba da lokacinka, kasuwa ta riƙe ka. Wancan kiwon dabbobinsa, wancan aikin gwamnati, wancan me ya riƙe shi, ba ku je ba har aka je lahira. To kuma ma inda duk kuka yi haka, sai kaga Allah ta'ala ya sallaɗo muku kaskanci. Ba za ku Allah ya turo da ‘yan ƙananan ƙabilu a nan su danne ku, ba abin da za ku yi motsawa sai kun neme su shawara. Saboda kun ba addinin ku. Allah ba zai cire wannan ƙasƙancin naku ba, Allah ba zai cire ku daga bindi ba, kuna nan a bindi sai ran da kuka dawo kan addini. Yan kasuwa a rabu da bai'ul aina, ma'aikata a kira zuwa ga addini, makiyaya dole ne a raba, dole ku ba da waltakum minkum umma. Ko gaga in dai umma za a samu daga wayannan za a kawara ta. Dole ku fitar ta guda a je a yi, dole ku ba da dukiya, in dukiyar kaɗai za ta biya buƙata ku bayar da ita. Akwai dole za ka ba da dukiyar kuma shiga mota a je da kai, dole ka shiga mota a je da kai, ga dukiya ka bayar, kai ne kake da fiskar fiskantan wa'annan mutane, to dole ka tashi mu tafi. Ka riƙe mukamai, ka riƙe menene, ce a ni ɗin nan ne wanda kuka sani, ni ne daraktan ku a wuri kaza, to kuma gashi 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 nake ganin bari in sauke wuri nauyi ka in je lahira ban gaya muku ba. Amanan da muke zaune tare da ku, mun zauna da ku lafiya, mun yi aiki lafiya, na san ku mutanen kirki ne ku, na zo na ɓoye wannan alheri ban gaya muku ba. Ku yi haƙuri ku ji maganar da zan gaya muku, ko da daɗi ko ba daɗi. Eh, amma ba wai dole sai kun bi ta ba. Tambayoyi kuma zan amsa tambayoyi ko wace irin tambaya. Li'annaka addaita ma alaika min ad-da'awati wal balagi. Fa idza lam yahtadi, idan ainihin shi dai wannan mutum bai shirya ba, faqad wajaba ajruka ala Allah. Ka Allah mai iko, ladanka ya tabbata ga Allah. Gashi ba baka ci nasara ba, ka dai isan masa magana ba a karkace ba, ba a zage-zage ba. Kaga in zuwa kai ka zazzage shi sai da ka har su shi tukuna, ba za ka samu wannan ladan ba. Ka je masa da lalama, duk irin lalaman da ake bi, inda zai ce maka tafi sai gobe, ka tafi ka ce Allah ya kai mu gobe, ai kaman yau ce. Walam yabqa a ainihin lil hazani, babu sauran wani bakin ciki gare ka, ladan ka na nan ga Allah, ba kai asara zuwa ba. Ina masu yi jama'a jama'a ɗin nan, akwai su mutanen alheri, wata ran sai ka ji an ce sun haɗu da Abuja da ina ne da ina, sun taru sun yi Zamfara, a'a sun taru sun yi Taraba, a'a sun taru sun yi can cikin Kano, sun ninka sun nausa Bauchi, su kwana kaza su yi menene a ɗan yi haka ɗin. Allah ya sawa abin albarka. A ce wasu sun musulunta kaza, sun musu masallaci, suna neman malamin da zai je ya zauna a nan wurin ɗin, a ta dai irin wannan abu na ɗin a taimaka masu da abun da ake taimaka musu da ilimi, ba na ce ni kuɗi ba. Tunda irin wannan abun shiga ya kamata ka yi, ba ka zauna daga gefe.
Inda ana tura musu kuɗi suna gama gefe ana tura musu kuɗi, shi ke na abu ya koma harkar bara. Walam ya baqa lil hazani mawdi'un, babu sauran wani wuri ga haƙuri ga bakin ciki ala adami ihtida'ihi, tunda bai shirya ba, an riga an baka ladan shi. Li'annahu, domin dai shi, law kana fihi khair, inda akwai alheri tare da shi, la dahu Allah, tunda ya riga ya ji. Wala tahzan aidan ala kaunihim tajarra'u, kuma kada kai bakin ciki saboda sun rufe idonsu alaika, a kanka na gaya ma mugayen maganganu bil adawati. Ibrahim ne mai son kawo wannan. To in suka taru sun ce ba sa sona, dingina ba sa sona, wane ne baya sona, wane ne menene menene, ka tarkato ainihin da ɗanye da busasshe da ganye da waye duka haɗa. Gabin ka yi haƙuri ne nan kake, nan ne wurinka, ya haƙuri da su. Ka lallame su, ka lallame su har su san maganan Allah. Ko da irin misalin aka samu irin saɓanin fahimtar nan, kawai su shafa ma wani abu daga gari kaza ke, ba za mu taɓa yadda da kai ba, ba za mu taɓa kaza ba, kan ma ka ɗauka da kai ake. Me kuke buƙata kaza ce, to ai ni ma ban yadda da ku ba, ni musulunci nake, kai shiru ba da abin tukuna. Za a ci gaba da zama ai da juna, za a gane bambancin ɗan duma da ɗan kabewa. In aka ci gaba da zama, za a gane da kai da su waye mai amfani a gari. Abubuwa za su taso, su koma su zauna, kai ko ka tashi ka shiga abu. An can ya taso, ga yadda za ga yadda za an rasa yadda za an yi charko charko, sai ka ce ku zo in haurar da ku ta nan. Wancan zai taso, a take za su dinga ne, za su kullum mutum na tare da abin da yake da amfani. In wai a daina zaginka, to ridan nasu gayatun lan tudrak. Wai a ce kowa ya ganka ya yarda da kai, to matsayi ne ba a cin masa kwata-kwata. Kada ma ka yi zaton zaka wannan maza ce kowa ya yabe ka, ɗan goggo ya yabe ka, ɗan yada da ya yabe ka, babban ka yabe ka, waye duk su taru su ce mutumin kirki, mutumin kirki. Ai daga nan ma ka tuhunci kanka, an yi ko kirkin ne ban ɓata masu ba. Amma kullum target ɗinka ka laɓaɓa ka san yadda za a yi ka nitsar da su sun ji. Wannan ku bi ya rage nasu. Kada ya zama ta dalilin ka suka yi fushi, ta dalilin ka yasa ba su tsaya sun saurara ba. To saboda haka nan wancan la tazan alaihim ga ala kaunihim tajarra'u, sun rufe ido alaika bil adawati da kiyayya. Ba dai sun riga sun ji ba, su yi ta yi. Wana bazuka muharaba, sun maka fito na fito da fada, fada ma za a yi. Wastamarru ala gayyihim, suka ci gaba da ainihin zaluncinsu wa kufrihim. Wala tataharraq alaihim, kada zuciyarka ta babbaku a kansu. Kada zuciyarka ta dinga babbakewa a kansu bi sababi annahum ma ba ko ma budiru bil azabi, saboda ba a sauka musu da azaba ba. Ba a yi maza maza ba Allah ya turo musu da halaka ba.
Shine na ce wannan yanzu misali da suke cewa bayan mutum ya nuna musu. Bayan mutum ya nuna musu iya ga abin da ya nuna musu, kuma ba su gane ba ka kuma su kan sani suna aikata wannan abin da ya gama.
Amma wannan na mai bai dame ka ba, in dai sun gane abu da za a yi, kada ka yi musu yadda ba za su gane ba, ta inda mutum da kansa za ka bi shi ka kai shi bango ya san babu wani sai wannan. Shi ne gane wanda aka bi, ba ka watsa masa ko ka gane ko ka gane ya rage naka, an gaya ma gaskiya. Wannan kasa ba ka gaya masa gaskiya ba. Hatta gaskiya ba rana ɗaya za ka iya faɗin ta ba. To da yanzu mijin da ce irin mu'amalar mutane, duran da aka ce mahaifin wani ya mutu, kai ruwa kai tsaki har aka je janaza aka dawo, sai ya canza maka kallo. Ai wane ba mun ki karɓar maganan ka ne ba, saboda kai maganan ka gaskiya ka ta yi yawa. Kaga ai yabo ne da ɗan zagi zagi haka. Ce an ce hatta kai martaba ana cewa kana da gaskiya, kana da kirki, amma wa zai iya irin naka? Zamanin na yanzu ba haka ake ba, kai a hankali.
Ya kuma wani dan kwana nan yazo yana ba labari, ce babansa ba musulmi ne ba, amma shi ya yadda ai su yi ta musulunci, bai hana su. Duk abin da suka so musulunci su yi ta musuluncin su. Shi kenan da ina yi yana karatu ya kira ɗan ce ka daina zagin su, in ka zage su za su yi gaba da kai. Ka dinga yi a hankali a hankali, kaji ka yi musuluncin ka amma ban da zagi, kaji. Sai ikon Allah ne sai tausayin baban ya kama ni. Ka kaga yanzu wannan ai za a ce idan bai musulunta ba kamar ɗan ma yana da wani abu. Dole nan za ka da ka kamo ta nan, ka kamo ta nan, ka burkuce me ke damunka. Kai shiru, kai kukan ka ka ƙare, ya sake zuwa me ke damunka. Haɗe ka zace ce babu ba abun da ya fi damuna a duniyan nan a ce baka musulunta ba. Allah yi maka kaza, ni ga ni kaza, ina gudun kada ƙaddara irin ta baban Ibrahimu ta same ka. Ga ka kai mutumin kirki ne ba irinsa ba, shi yana faɗa da abun ne, ga ka kai baka da faɗa, ka shigo ciki ka ci wannan gajiyar. Wannan kawai shi da abun in ka gana haɗa kai da gwiwa, ni ba kuɗi nake nema ba, ba gida nake nema ba, ba aure nake nema ba, ni kawai baƙin ciki da in ga kai ba ka cikin musulunci shine kawai ke damuna. Ka ga irin wannan kowanne mutum da irin yadda za a goge shi da irin wa'azin da zai ji masa. Kana masa duk abin da kake masa na alheri, amma kullum in kai masa ka koma ka haɗa kai da gwiwa. Sai irinsa sai ya tashi da daddare wata rana ya leƙa ya sami ka kana zaune. Kila kuma an yi sa'a ka tuno wani abu, kana zaune kana kuka. Kana ta kuka. Ƙarshen ta ya buɗe ƙofa. Ko kuma ya bakka sai da safe. Wani mai ke damunka? Ka damu kanka da ni, ka damu kanka da ni, ka yi haƙuri zan shigo. Ce to, ka san gobe ta Allah ce, yau ne muke da ita. Jiya ma ta so ta mana baba. Ba za mu iya dawo da ita ba. Gobe kuma tana hannun shi, kila ya kai mu, kila ba ya kai mu ba. Yau ne kaɗai muke da ita. Wa isan me zai auku gobe? Shi kenan ya bakka nan kana zaune. Wata rama a ajiye abinci ka kasa ci. Shi duka abin da yake damu sa musuluntar mu. To kai me kake so a yi? Sai ka ga Allah taimake ka ka musuluntar da iyayenka, ka zama tamkar wani Abubakar. Wanda shi ne musuluntar da mahaifiyarsa da mahaifiyarsa da ƴaƴansa da wane ne ɗinsa. Sai ku ko da hanya kai aka ce suka yi riƙon sunna da ƙarfi, ai za ka samu abin da za ka samu. Aiki na kwanciya gaban mu wancan ya isa duk abin da ake tarihin sahabban nan yadda suka rayu, tarihin yadda annabi ya rayu ɗin nan shine ake ce masa musulunci a aikace. Tarihi shine musulunci a aikace. Annahu ma budiru bil azabi. Inna ilaina marji'uhum. Kada ka damu wayo inna anna a sauka musu da bala'i. Kaga mace ta je an sa mata mazakuta, an sa mata kaza, ta tafi tana tsigalewa a cikin maza. Kaga wani lalataccen namijin an murɗa fiskarsa, an masa menene, shi ya koma mace, kai har an dasa masa mama. Wannan abu ga zai ce kai ya Allah, ƙarshe mutum sai Allah ka halaka ƙasar da. Tun da kaga ya batta batta nan. Yana kallon duk abun da ke ba wanda ya gagara ciki. Ba wanda ya gagara, ban ganin manyan mutanen da suke goya musu baya. Idan mutum ya zagi Allah sai a turo masa da lauyoyi daga duniya. Ka zagi Allah, ce ice ko ya zagu sosai. Ka zagi Annabi Muhammad, ice ko ya zagu, ce to shikenan ga sojoji nan ga 'yan sanda nan, ka yaɗa da ka. Kana da 'yanci. Wancan mai faɗa da Allah, mai faɗa da Adamu, mai faɗa da ku gabaki ɗaya, yanzu an masa rijista, babbar rijista. Shaiɗan ba. Akwai ƙungiya ta shaiɗan ta duniya. Duk inda ma za ka bauta masa, ka zo ka bauta masa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗaure masa gindi, mai taɓa ka to sai an jima. Ka faɗi duk abin da za ka faɗi irin wannan kai ɓata mare, tunda akwai masu karance-karancen gazol fikiri, in ka karanta wata katobara da take gudanawa sai ka kasa bacci. Suna sani kuma Allah na sani. Kar ka ma ce Allah ka gaggauto da azaba gare su.
Ba kai za ka sa a yi musu azaba ba, azabar na hannun Allah, yana zuwa da ita yayin da ika dama. Ya tabbatar maka baya kyalewa. To ai ba za ka ce yanzu tashi kai Allah, yi musu kaza Allah. Ya ce maka baya kyalewa, yakan jinkirta, kuma ba kai za ka tsara ka bashi ba. Bi za ka yi ka tsaya nan inda ya tsayar da kai, kada ka tsallake. Inna ilaina marji'uhu. Duk wa'annan masu taurin kan da wa'annan masu katobarar da wa'annan masu faɗin abin da suka ga dama ɗin, duk a gama ga Allah za a koma. Marji'uhum ilaina fanunabbi'uhum bima amilu, ainihin min kufrihim, na kafircinsu, wa adawatihim, da nuna ƙiyayyarsu, wa sa'ayihim, da aikace-aikacensu, fi itifa'i nurillahi, wajen kashe hasken Allah. Aikace-aikacen da suka yi, ma'ana dakatar da yaɗa addinin Allah. Shi addinin Allah haske ake ce masa. Kaga wanda yi dalilin aka rufe makaranta, wanda yi dalilin aka rufe masallaci, atafa nurullahi. Wanda aka ce nan wurin za a buɗe a ci gaba da karatun Ƙur'ani, ce ba nan ba. Wallahi ina raye wannan makaranta ba za a buɗe ta ba. Yana raye wannan masallaci ba za a buɗe shi ba. Kai. Kuma masallaci nan ba na bidi'a ne ba, masallaci ne na sunna. Irin sunnan da kake ji ka iya. To man ka me yake da suna min kufrihim, kakka damu da kafircin su. Wa adawatihim wa sa'ihim fi ittifa'i nurillahi, da aikace aikace da suke wajen kashe hasken Allah, wa adha rusulihi, da cutar da manzanninsa. Wa innahu Allah alimun bi dhati sudur. Duk ya ƙone komai. Wannan ai ba a bai ma kwatantuwa, ya san abin da ke cikin zukata. To wanda yake cikin zuciya ya san abin da ke cikin zuciyarka, ai sai ka daina tsoron kyamara. A ba za ka ji tsoron kyamara ba. Kana tare da wanda ya san abin da ke cikin zuciyarka. Mala'iku ma ba su san abin da ke zuciyarka ba. Aljani shaidan bai san abin da ke cikin zuciyarka ba, amma Allah sani. Yi isa gobe kiyama ana ba da labari, ka dubi Minhajul Qasidina. Abin nan za a zo gobe kiyama, wasu za su zo da ayyuka kwantena kwantena kwantena. A kira mai wannan ayyukan din a gabatar da shi gaban Allah. Ana riƙe masa da wannan kwantenoni. Allah ce ku zubar da su. Sai Allah shi ya aikata, shi ya yi su a wurinsa. Ya ce ba ku abin da ke zukatansa ba, ɗan riya ne. Zuciyarsa ba saboda ni yayi ba. Ana kallo kawai, kadimna ila ma amilu fajalnahu haba. Kawai gaba ɗaya sai ga kwantar nuna sun narke, sun yi ƙasa kaman girgizar ƙasa. Ko ɗazu da na karanta na wani ke nuna min girgizan, yadda girgizan ƙasa na gani, ba wai yau ne farkon gani na ba. Da aka shata iya wurin, ga gidajen, ga menene aka abin nan, kawai sai gashi sun yi ƙasa ne mi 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 mi. Shi iko Allah, yanzu haka za a yi aikin mutum. Haka za a zo da aikin kwantena kwantena kuma kai kai, amma zuciyarka ba kyau. Akwai riya a ciki, akwai neman suna a ciki. Haka nan zai yi ƙasa da gigi sauka ƙasa. Mala'iku su ce kawai ce ai haka nan aka yi, ai zuciyarsa ba kyau. Wancan ya zo da ɗan aikinsa, a kira shi, a zo da aikin. Ana ganin aikin kaɗan, kafa ka ɗauka wai ɗan kaɗan ɗin kaɗan, don kada ya ta mutane mu kaɗan za mu yi mai albarka. Ka san mai albarka? Ko kuma ɗan kaɗan za ka bi ka halaka. Aiki ba a gwadawa Allah wayo, ya san abin da ke cikin zukata. Za ta ce aka ce ga aikinsa, shi kenan, sai shi kenan Allah wanda ya ce kun ninka shi kaza. Ah, Allah ya abin da yake nan wanda muka rubuta, ya ce na san abin da ke ba ku abin da ke saboda ni yayi. Kun ninka shi kaza. An ninka masa. To ƙarshen ta sakamako Kila daga nan za a canza masa masu tsaro. Wannan ku wuce da shi har sai ya shiga aljanna. To haka alimun bi dhati sudur. Sai ka ga wannan harka ba na kyamara ne ba. Dubi kyamara ma ta dama lissafin mazaje. Allati ma nataqa biha natiquna. Wanda ainihin masu magana ma ba su furta ta ba. Amma kai ka san abin da ke a cikin zuciyarka. Yanzu ku dubi mai hasada, ainihin hasada take a zuci. Shi bai faɗa, sai dai kalle ka kalle ka kawai. In yayi kuskure ci ji ya ci ji baki. Amma fatansa, burinsa, a matsayin da kake ciki ya rushe ya dawo wurinka. Ban ji ba? Eh, shi da ta yadda siga magana ta wadda ita. Kai mai hasada nake nufi. Hausa na daidai yake, sai dai ba ta yi daɗi ba. Tunda a wace in ce wani shi ce a yanzu ai na tauda ita da siga ka ne. Wato kai mai hasadan ba wanda ya san kana yi, burinka wanda kake wa hasadan nan matsayinsa ya rushe ya dawo wurinka. Ba na yi daidai ba? Sai dai na iya juya shi ba da ita da wata sigan ma. Ya dawo wurinsa. To tun da na ɗauko shi haka sai ya je ƙarshe. Ko kuma ainihin abin nan matsayinsa ya rushe, ko da ba zai zo wurinka ba ya rasa da ya zuciyarka. Kaga wannan ba wanda ya san shi. Sai gobe kiyama za a gan shi. Dan da wuya mutum ya samu mutum su za a ce ni dai na fata ina ma kori wani inda yake zaune. Ina ma wani ya tsiyace yan kasuwan nan da suke zuwa suna ciniki a wurinsa, kowa wane, kowa wane, kowa wane, ba wanda ya sai wani. Ina ma su dawo wurina su rabu da shi, ga Alhaji wane, ga hajiya wance, su dawo wuri, da wuya mutum ya fari. Sai dai shiru, amma yana nan a zuciyarka ba za a gaishe ba sai gobe kiyama. Hadha huwa al-hasad. To ka ko gobe kiyama haka za a zo a fito da hasadan nan. Kai ka ce hasada kusan ta tsaya ne tsakanin almajirai da attajirai ku. Kai malam ba inda ba sa nan, har manoma suna hasada tsakaninsu. Ka shuka naka ya mutu, nashi ya tsira shar. Sai ka rasa mawa za ka ji haushi. Shi ba shi ya tsirawa da kansa ba. Shuka ya ka shuka yadda ya shuka, amma shi nasa ta tsira shar. Kai kuma naka bai tsira ba. Daga nan sai zuciyarka ta koma wani yauce, ai ba tsirar ba, nomewan, ai ba tsirar ba, gyarawan. Kasan na akwai hasada a ciki. Sai ma'aikata ma na samun hasada ku. In ba ce cibiyar su ce ba. Wancan kaka kawai kwanan na kawo wannan yaron ka dubi abin da ka bashi. Saboda wani ya ɗora shi, ai surkin wani ne, ai menene karere. Daga nan kuma giba sai ta samu hanyar shigowa. Sai giba ta shigo gaba ɗaya, mutum ya tashi a azuminsa ba komai sai wannan gibar. Tunda duk wanda ya yi azumi da wannan azumin kai giba, kai hasada, to baka da komai sai yunwa da kasha da kuma ƙiyamun lailin ka, rashin bacci da baka yi ba. Abin da ake nema duk ka yi, baka ci komai ba. Ka ma yi karatun Ƙur'ani da rana, amma ka je kai wannan aikin giba. Sannan da daddare ka zo ka wuni sallah, ka kwana kai sallah, baka yi bacci ba iya ƙarfin ka, kuma za ka tashi gobe kiyama sai dai kishi. Amma baka da mutum da kana hasada, kana giba, yana to wani koma wancan yaran yana annamimanci. Haisa suka gabata aka yi wani shimfiɗa, shimfiɗa ma bata shimfiɗu ba ne ba, amma duk mai yin azumi yana waɗannan abubuwa kamar yadda annabi ya ce bai da komai a azuminsa sai yunwa. Sai yunwa. Da wancan laifin na zuci ko rai hasada, da wannan laifin na sarari wato giba, da kuma wancan haɗarin makamaci. Me ma yawa makamaci? Annammamu. Annammamu.
Kuma ya kawo bayani za su da hasada ranar tashi kiyama.
Ai a fili zai zo, abu da ya zo a fili.
Kuma ke ci da kamar yadda hannu ɗin da shi da
Shi ma zuciya za a ce zo ki faɗi abin da aka yi. Ya ce na yi baƙin cikin malam wani da ike da karatu ya zo ya dinga yi a fili, zuciyar ta zo ta faɗi. In tsakaninka da mace ina ma makarantar wani ta watsa ɗaliban su dawo wuri na. Gashi bai da hankali, gashi ina zagin iyayen, gashi ina ko don jaraba iyayen na can gurinsa. Ina ma su zo su dawo wuri na ni. Duk zai fito fili. Hai, musulunci fa aka ce tun daga fasarar kalma. Menene wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsin. To kaga ai babu islamu, duk wanda kaga yayi hasada bai musulunta ba. Ba islamu a zuciyarsa, zuciyarsa bata miƙu ga Allah ba. Duk mai bakin ciki ba hasada kenan ko mai giba, waye ɗayan? Annamimanci. Malam yana da matsala, bai ba da kansa ba. Don haka ne me ya ba da kansa? Lam yuslim hada. Musulmai ba su tsira daga sharrinsa ba. Ga irin wancan bunnannen sharri. Saboda haka nan ayyu ya san wa'annan ayyuka ma nataka biha natiquna. Sai nace mai hasada kenan. Da sauransu. Fa kaifa bima zahara, me ya zatonka wanda mutum ya bayyana? Wa kana shahada, ya zama shaida. Aya ta 24, numatti'uhum qalila. Su kafirin kenan, wa man kafara can kenan. Mun daɗaɗa musu kaɗan fi duniya. Liyazdadu ithmahum wa yatawaffara azabuhum. Liyazdada ithmuhum, don zunubin ya ƙaru. Wa yatawaffara azabuhum, isa su samu cikakken azaba. Thumma natarruhum, daga nan mu tursasar da su, mu shigar da su, ai nulji'uhum ila azabin ghalizin. Ai intaha fi azamihi, azaban ta kai kololuwa wajen girman shi, wa kibarihi wa fada'atihi, da muninsa, wa alamihi, da raɗaɗinsa, wa shiddatihi. To na gabarin dan baku bashin sauran lokacin ko riƙe, in Allah kai mu zan zo in karɓa. Bari mu na rubuce, bari mu na rubuce nan. Wanda suka rubuta suna kukan ba a karanta masu tambayoyinsu.
Wannan yana tambaya ne akan kala akan haɓo.
Akan haɓo.
Eh, haɓo.
To.
Yana azumi kuma yana haɓo.
Eh?
Yana azumi kuma yana haɓo.
Ba komai. Ai tun da fita yayi jinin, ba shiga yayi ba. Kaga tun da fita yake haɓo, fita yake yi, babu komai, illa ana ji masa tsoron nema wajen ɓangaren lafiyansa. Saboda in jinin ya fita da yawa kila ya tagayyara. To in ta kai har ya sume, kaga nan dole sai an kawo masa magunguna. Ba komai, wannan azumin sa nan mai haɓo.
Sai wannan tambayar shi ta biyu kuma yake magana akan hayaki.
Hayaki.
Eh, da ke shiga maƙogwaro kuma ga azumi.
In dai sana'a mutum ne ba komai. Yanzu kamar misalin a ce maka masu casar masara. Ina ma ya san ka ga su sun yi fututu. Sun yi fututu. Dole ma kaki ko aikin masara da muka yi na wannan satin, sakko da ita ƙasa da ma duk wanda ya kaki sai ya ga ƙasa a abin nan ɗinsa. To ga son ka haɗiye wani. Wannan babu komai. Tunda aikinsa ne, amma kaga ɗan kallo shi kuma wannan nashi daban. Amma wa ɗan koyo ba komai, zai shiga ciki a aiki da shi.
Sai wannan yake tambaya akan kala idan aka ba mutum yara guda uku ya taho da su karatu. To shi kenan ya zama shugaban su, tambayoyin da Allah zai ma shugabanni shi ma za a tambaye shi akan wa'annan yaran da ya taho da su.
Eh, wanda duk aka ga kirkinka, aka ga nitsuwarka a garinku, ‘yan uwa wasu cikin gari ce to ga wani, suka gamsu da kai, aka ce to ga amana wa'annan ‘ya'ya sun zama amana, za a tambayi mutum irin kwatankwacin tambayan nashi ya fi kama da na iyaye. Tun da kaga yanzu ‘ya'yan nan ni ke kula da su, don ya kamata iyayen za su zauna da ‘ya'yan nan in za a taho ma A ɗan zauna a maimaita, sai dai ba firgitarwa ne ba. Kusan girman abu. Tun da rashin sanin girman abun kan sa mutum ya zo ya yi banza da waɗannan yaran. Saboda haka ce ga sunan amana. Cin su da shan su. Ba wai za ka ciyar da su mai daɗi ba, ka shayar da su mai daɗi ba. Za su ci lokacin da ya dace su ci, kuma za su ci irin abin da ya dace su ci. Tunda kuɗi dai ga su nan an bayar. Ga abinci an baku. Za su dafa lokacin da hatta dafa abincin da za su dafa ba za su dafa ba sai lokacin da kaga ya dace a dafa. Tunda me za ka ji lokaci yaran na kai ƙara cewar mu wane sai ya riƙe abincin mu ya hana mu. To ya bar mu ku dafa shi rana ɗaya. Dan kun dafa shi rana ɗaya ai akwai matsala. Da haka nan a ɗiba kaɗan a dafa kaɗan, Allah na gani baka taɓa ba. Wannan kuma sai dai ka nemi kuɓuta a wurin Allah, amma ba a wurin iyayen nan na wannan. Duk da akwai iyayen kirki gaskiya. Wani lokaci ne in ka tashi za ka saki jiki ta nan sai ka ga ka yi ɓanna. In ka saki jikinka ta can ka kalli wancan wanda ya aikata, ka ɗebo wutar ka watso ta gaba ɗaya, sai ka waye gari ka yi cuta. Mutumin nan ba duka haka ake ba. Akwai bayin Allah. Sai dai duk mutumin da yi saboda Allah, Allah ya sani. Kullum dai shawara guda, sa Allah a gaban ka. Abin da duk za ka yi, ka yi saboda Allah. Ta ƙarƙashin wannan ayan duk inda aka je aka dawo, ilaina marji'uhum. An ba su kuɗi ka kashe, an ba su abinci suka ce ka yi kaza, ka ba su da Allah. Amma ka ci gaba da hana masu abinci, ba za su ci abinci lokacin da suke so ba, sai lokacin da tsarin da ka tsara yadda abincinsu zai kai musu, yadda kuma ba zai sa su su sakwarkwace ba, yadda ba za su yi almubazzaranci da abincinsu ba. Wannan kuma Allah ne zai biya ka. Ya samu ya biya ka a can a lahira, ko kuma kai ma nan gaba ka haifi 'ya'ya matsaloli su zagaye ka, kai ma sai dai ka samu wani ka ce don Allah gawa ne a bana ka taya ni, wallahi abun ya yi min yawa. Kai ma lokacin da ka shiga irin wannan halin sai ga Allah ka maka mai kula ma da ɗanka. Da kanka za ka ce wallahi ni ba zan iya kulawa da ɗan nan irin yadda wani ke kula da shi ba. Sai dai ba za a faɗaɗa ta da yawa ba, ka yi hattara kuma a lokacin nan matarka. Tun daga in ya tashi yaro uwarsa zai gayawa. Ba a ba mu abinci, sai duka, sai menene, sai menene. Shayi mutum in ba yana da abu ba, malam ba zai iya koya abun a kansa. Hausar ta dunkulu da yawa ko Abdulrahman? In ba kana da ɗa ba, ka taɓa mallakan ɗa ba, ka taɓa sanin halin mace ba, malam ba yadda za a yi. Ɗan kansa shaiɗanin kansa ne. Shaiɗanin kansa ne. Na san wani yana ta ce to mu dai ka a faɗi na sani. Mun san ci in to ko rara gefe. Ɗan nan zai je haɗa ma sharri ce maka ai wallahi da daddare in kun ga na bacci a masallaci, babana ne bai bari na in yi bacci da daddare nan, sai an tashi mu je mu zauna sai mun kwana sallah, kuma da safe a tashi mu mu tafi masallaci. Sai ka je tsofaffi suna ce ka irin wannan tarbiyya ta azaba, maimakon ka tambayi uban wai da Allah ya kake da daddare, ina sha'awar rayuwarka. Sai ce to tsakani da Allah ba da komai, kila ma kafi ni. To amma wanda ce min ba kwa bacci kullum sallah kuke ke to sharrin sa ne. Shi dai ya san inda aka suta da bayan isha je ya zauna inda ya zauna yana ta kallon wayansa, yana da wata waya tashi da mamansa ta saya masa ko menene ta saya masa, yana ta kallon sa gari ya waye na tashi shi mu zo sallah, ya ce a'a nan faɗa shi bacci zai kana gan ƙyale shi daga za ce a in ya tashi yaro je wajen baban maman zai je ne kawai an min duka, an hana ni abinci, an yi min kaza, an yi min kaza. Ita ku ba fasaha ta ce to me kai musu da suka yi maka haka? Zai ce ba komai. Sai kai wani bai kama da yin haka ba, mugu ne kai duk yadda aka yi, ko muguwa ce ke. To saboda karanta ko ina dai a tattallabo iyaye su taso, malaman su taso, yan uwa su taso, ka riƙe su don Allah.
Allah ne kaɗai zai biya ka. Shi kenan ku?
Kan kula sai tambayan mutumin da ke azumi ya ce yana jin yunwa ko yana jin kishi, akwai matsala a wannan kalmomi?
Ba matsala, ai kakan ji yunwa, kakan ji kishi. Haka kawai magana ta al'ada ka ce ka yau yunwa nake ji. A wannan ba matsala. Ka yau ina jin kishi. Kishin ne ai a jikinka yake, ba ƙarya kai ba, sai dai kai ƙorafin azumin. Idan ka zace ka yau azumin nan na yi, ka yau azumin nan kaza, to Allah kake kai ƙara. To amma kin ta yi wa mutum kyakkyawar fahimta, tun da haka suke mutane a cakuɗe. Da mai kai ƙaran da mai kyakkyawar fahimta, kayan numfashi kai ce ka yau na jin yunwa. Me matsala? Ba ƙara ka kai ba, kawai dai ka ce ga halin da kake ciki. Ba annabi kan ce ina jin ciwon kai ba. Aisha tana wayyo kai na ce ke bari naki bai kai na ba, wai ni ne wayyo kai na. Kaga wannan ba wani abu ne ba. Amma inda izgi mutum ya ce tafi yana kukan azumi ne, ce kai wannan azumi bana subhanallah, kai bana ana cikin yunwa, to Allah kake kai ƙara. Ba a fasarawa da lazimi wanda ya dace kai da Allah. Hey. Akwai magana ta al'ada, ina jin yunwa. Akwai magana ta kai ƙara, kai ana yunwa. To haka ne tambayan ka.
Malam, yana halatta ya soma kanshi wata ni'ima irin a wani ɗan uwan shi musulmi.
Izo ma?
Ya soma kanshi wata ni'ima ta wani da ya gani yana iya zama a ce kamar hasada ne wannan.
A hasada ce mai kyau, gifta ne ai. Ba shi ne ake cewa mutum ya ce yana fata yana da ha ana wa annaba Allahumma salli ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Allah ka daɗa wa annabi irin wani martaba da girma irin martaban can da ka ba Ibrahim da alayensa da menene. Sai da aka kalli majalisar annabi, aka kalli majalisar Annabi Ibrahim, ya ce Allah ka ba mu a wannan majalisa irin abun da ka ba wancan majalisar. Wannan babu laifi, wannan shine gasa. Asalin an yi gasa ne dama, kusan hassada an yi ta ne don abu mai kyau. Daga nan shaitan da je sai ya gurɗata. Malam ya juya ta ta zama makami. Muna ta kashe kanmu da ita. Amma asali bai kamata ka tsaya a inda ɗan uwanka ya tsaya, ka yi munafasa. Fal yatanafasil mutanafisu. Sabiqu, ba ma maganan ka ga wancan da arziki ba ka ce Allah ka bani irin arzikin wane ko irin ilimin wane ko irin kaza ɗin wane. Fafutuka za ka yi, kai ma sai ka kai. Duk wasu ma kana ma iya tambayarsa wai ya aka yi ne kai ka samu kaza ka samu kaza. Illa in za ka ga zai zama matsiya kakkai, tunda kakkai din shi yafi kai shiru. Duk wata hanya da za ka bi ka bi sai ka taddawa ne. Kai ba taddawa ne ba sai ka fi ne. Eh, tare da kana son ni'imarsa ta zauna, kana son shi ma ci gaba, amma a fito a fafata. To da haka mutane ke samun ci gaba. Wannan sun gina masallacinsu da asibiti da menene, kun tashi gina masallacin ku yi da jami'a. Wancan masallacin su floti 20, floti 20. To mutum ya za a yi? Sai ka ɗauko ba gai wane zo, wane zo, wane zo. Ku dubi inda muke zuwa, flotin su 20, ga masallacinsu, ga inda iyayensu ake zama tare da su, ga bayin iyayensu, ga bayin iyayensu maza, ga komai nasu yadda suka ba da rayuwarsu, masallacinsu a junansu suke share kayansu fes fes. Ka ce to yanzu ya za mu yi? Fulotin su nawa? 20. Ya kuke gani? Sai kada wani a cikin ku matacce ce kai ba zai yiwu ba. Shi wannan matacce na cikin ku. Da wani wanda ya halatta a kashe idan sai kamata a kashe. Don bai kamata wannan ya ce ko mutuwa ya sai ta ce alhamdulillah. Allah ya rage iri. Mugun iri ba. Amma to wanda ya ce plot 20, to yanzu ya za mu yi ce ina za mu za plot 20 a nan? Wannan irin plot 20? Ka kalli ga Ka'aba nan. Hotel za ka samu hawa 10. In ka zagayo wa shigari wata shekara ka zo aikin hajji sai ka nemi hotel din babu. Ina ce ya shiga cikin nan. To kaga wannan a ce maka wannan zai ga a hotel a tsaye hawa 20.
Sannan ce za a rushe a yi masallaci, ai dafa hannu wani kotu za shi. Ya za a yi wani abu a rayu haka za a je to su can musulmai ne. Musulunci ya riga ya ratsa zukatansu, mu kuwa an cire musulunci daga zukatanmu. Mamaki ake a sai gida a mayar da shi masallaci. Mamaki ake. Saboda haka nan ku sa wa ranku in Allah ya da Allah kai ne mai yi. Ba mu ne masu yi ba. Wa'annan masu fulota 20 Allah kai ka ba su. To mu ma muna so ka ba mu. Ba don kada mu ɗebo ma da yawa ba ya zama muna yi ne ba lissafi da sai mu ce ka nunka mana, amma dai duk da haka ka ninka mana. Kuma huwa indaka bi aziz. Allah ya san abu, kai kanka baka san abin da Allah ya halicce ka ba yanzu da shi. Mai za ka zamo, mai za ka zamo, uku kila ma ba za ka zamo komai ba, kila ma da gawa nake magana. Yau ba za ka kwana ba, ba sani ba. To saboda haka nan kaiwa ne, kaiwa ne, kaiwa ne, ya za mu yi? Eh, za a iya samun wane ma. To mu fara da me za mu fara? Ni kaga ga abin da nake samu, ni ka kai ga abin da kake. Don kada koyi abin babu abin nan. Ba irin a yi du'a'i, mu je masallaci mu yi du'a'i, mu raba, kai tafi Sultan Bello ka yi itikafi, kai kuma tafi anguwa kaza ka yi itikafi, kai kuma tafi wuri kaza ka yi itikafi, kai kuma tafi Kinkino ka yi mana itikafi. Mu roki Allah, Allah ya ba mu wannan wace kai wannan ne ma sana'a tukun. Me ne ce to ni dai karatu nake, to kai yanzu a bari ka gama karatun tukun. Ni kai ko menene kake ce? Ai ni to ina nan ni ma ina koyon sana'a kaza ne, to gama iyawa. Wancan menene yake iku iku ne tun matsalar ku bata kai ku ɗauko ta ma ku kawo ta akalla ba tukun. Bata kai ku ɗauko ta kawo akalla ba. Tunda menene sai ran da kuka fito da ita ne sannan za a fara kallo. To shikenan daga nan sai ku duba za mu dinga kawo kaza kaza a wata. In Allah ya buɗo mana hanya kaza a wata ibada kaza. Kowa a cikin ku na son ya fi kowa badawa, ba asusu ne da ake tarawa ba, wata ran za a ci. Ba ranan ci sai a aljanna, saboda kuna da imani Allah da gaske ne. Akwai Allah. Don mutane yanzu imanin su akwai tambaya. Da gaske ne in an mutu za a tashi, don mutuwa ba a shakkarta, amma tashin nan ba wuce na shakka ko da bai iya fitowa ya faɗi. In an tashin nan za a yi lissafi wa aikin kowa. To ashe kenan wanda ya fi aiki da yawa zai fi samu da yawa. To mu ɗora akan nan. A yi ta zuba. Allah ya saba ya bani iko, wani daga zai ce Allah ya bani iko a ce ni zan sai gidajen nan kawai ko sai dai ku gini. Wanda ya ce to in Allah sa na riga ka ni zan yi ni kaɗai. In kuma dukkan mu Allah bai ba mu ba, ga alkawarin da aka yi ana badawa. Kwatsam, kwatsam, kwatsam. Ta kai martaban da za ku fara cire zakka. To tun da wannan abu da za mu yi al'umma muke so mu yi wa aiki, babu gwamnatin musulunci da za ta tattara zakkan nan ta mana amfani da shi wa talakawanmu. To mu tara kayanmu da kanmu. Aka taru aka tace to yanzu a wani anguwa ne ya kamata mu yi wannan abu. Sai ku nemi inda kila zai zama da gidaje masu ɗan sauƙi. Kullum mutum kada ka ɗebi ka yi buri, sai dai in akwai masu kuɗi na cikin ku suna iya burin. Saboda haka ku nemi masu ɗan sauƙi, fuloti 100 kaza, 100 kaza, ku saya ku aji. Wannan fuloti na suwaye, na suwane ne, ce eh na wasu yara ne nan muke ganin su. An jima nan ma ku saya, nan ma ku saya, nan ma ku saya, wancan ku saya. Wancan gidan gidan nan shi ma yake sayarwa, ku ninka masa kuɗi ku saya tunda kuna da manufa. Wancan ku saya malam, wata ran sai ku da fuloti. Masu haya kuna barin suna ci gaba da hayansu, tashin su rana ɗaya za a tashe su. Kila ma kun ga dama sai kun gama canza takardar tukuna. Takardun gidan duk kun gama kun tare su. Kun koma kun je can an muku abin nan, kun biya su duk abin da za ku biya su, an canza muku takardu. Ga yadda za a yi aure, ku ga duk wanda za ku gani, ku bi ta hannun wanda za ku gani, tunda mai nan manufa irin wannan bai faɗinta. Idan ka faɗe ta ba inda za ka. A irin wannan kuna ku biyar ko ku kaza, to ba a faɗinta. Ran da kuka faɗe ta ran nan kuka rushe. Wanda zai zo ne kawai shi kada ce cewa na fita daga cikin mutanen nan mugaye. Kila ya haɗa ka da babanka, ko ya haɗa ka da mamanka, ko ya haɗa ka da malaminka, ko ya haɗa ka da menene.
In dai ku zauna kun san kanku, kuna nan, kuna nan, lokacin da kuka gama samun takarda kaza, haba sai aiki. A taso ya za a yi, ya za a yi, mu ba mu yadda ba nan anguwan, mu ba mu yadda ba nan anguwan ce. To anguwa dai ta Allah ce, kuma nan Najeriya ce, kowa na da ‘yanci. Sai muka yi ga lawyers, bismillah, a durƙusa kan shari'a. In ba wani abu da muka saba wa dokar ƙasa akan wannan, sai a ɓace mu gani. A durƙusa akan shari'a sai abin da hali yayi. Kuna ƙarƙashin hukuma, duk abin da hukuma ta zarta, aka je aka kaɗa aka dawo aka ce kaza ne, hukuma ta ce a'a, wannan abu ba ku da cancanta. Da gaske ne ba mu da cancanta? Lauya ya ce eh, gaskiya a dokar ƙasa ba ku da cancanta kaza kaza, ce to a dawo da kamu. Amma ana yi to ko za a yi wannan ko da ran wani ba ta so. Walau karihal, to ba za a ce musu kafiruna ba, take gafiluna, tunda akwai gafalallu. Lokaci guda kawai ce ya za a yi a ce wa'annan gidaje da sun saye su, ya za a yi lokaci guda za a ce da wa'annan mutane daga ina ka kawo musu kuɗi? Kuɗin ba ana samu wani wuri, kai maka je a baka kuɗi banza ne, je ka samu. Ci ne ba su yi ba, duk abin da suka samu sun tara shi a wuri guda ɗaya, ba sa ci. To ya za a yi kai kuma komai ka samu plan ɗin ciki kake ci kake, daga kai sai ƴaƴanka sai menene, ka ce wa ina suka samu kuɗi? Ai ba a zama ɗaya mutumin da ke bin Allah da mutumin da zauna gari banza ne, ba a zama daidai. Zai haƙura da ke kuma albarkarsa ma ba irin albarkan mutanen anguwa ne ba. Shi wannan albarkarsa albarkan mutanen Allah ne. Su wa'annan albarkarsa ta mutanen Allah, Allah ya sa a gaba shi isa duk abin da ya taɓa sai ga Allah ya masa albarka. Duk abin da ya taɓa sai ga Allah ya masa albarka. Wani ma a kwakwashe bai ɗebewa duka. To saboda kana kuka sa kanku har Allah ya karɓe ku haka, magana ne kila ko kai da kai tambayar wani ma wasu za su je su shiru su aiwatar da irin wannan a inda Allah ya ajiye su, ko a nan ko da asalin karatunmu dai nan ne, amma zai iya tsallakewa can wasu su shiru. Amma ku sani duk mai wannan tunanin to kaɗi faɗi. Ista'inu bil umurikum bil khitimani. Ku nemi nasaran abubuwanku ta hanyar ɓoyewa ka a sani. Idan aka sani, malam, sai an rusa ku. Sannan kuma ku ji tsoron Allah, kada ku bari wani abu shiga tsakaninku. To haka, wannan ba laifi ana haka. Kana ya gum kai abun kama kai kaɗai, kai shiru, ba ka ma sarƙa da kowa, ba ka shirya faɗa da wani ba. Kai ta yin harkanka, kai ta yin harkanka, kai ta yin harkanka, kamar yadda kai ma ɗan Najeriya ne. Kuma cikin abin da ka zo da shi a baje shi, ina cuta a ciki? Babu. Ta ce to kana da dama, ɗora abinka. Sannan in ka tashi kana da dama ɗin nan fa kakka je da kanka. In kai ka je da kanka ka ce kana da dama, za su ce baka da dama, ko hagun ma baka da ita. Turawa za ka yi masu cewa kana da daman su ce kana da daman, waɗanda suka isa su ce kana da daman, suka ce kana da dama, shikenan. Ittikhadul asbab ne. Ittikhadul asbab. Inda ka saba sai ka gyara abunka. To haka. To inda dai kada in je in cinye ko mintuna na da na baku. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.